إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya datar da mu da dukkanin alkhairai da faila da yake cikin wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya sanya mu a cikin ƴantattun bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kusakuranmu. Kamar yadda 'yan uwa musulmi suka sani, a 'yan kwanakin nan kowa ya ji irin dambarwar da ta taso dangane da abin da ya shafi mas'ala na hadithul ahad, kasantuwar cewa hujja ne a babi na abin nan annahu yufidu al-ilm ko kuma annahu yufidu zan, cewa yana da wani abu tabbaci daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya faɗa, ko kuma sai dai bisa abin da yake na zato ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. So wannan matsala da ta taso, da dama manya-manyan malamai sun yi magana a kanta, wanda idan ba daban wani ko wasu matsaloli da suka taso ba da wasu maganganu da wasu suka yi, kamar babu buƙatar ma a ce an sake yin magana akan ita wannan matsala ɗin. Amma ganin cewa wasu sun ɗauki wannan zance a matsayin wata hanya na su shigar da wasu shubuhohi, su huce haushi dangane da wasu abubuwa da suke ganin ba daidai ba ne ba, wannan ne ya janyo cewa na ga bari ni ma na ɗan yi wani tsokaci dangane da abubuwa da wani cikin 'yan uwa a wannan gari na Kano ya furta ya kuma ambata, wanda shine Malam Bazullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Kafin na shiga kai tsaye zuwa ga tsokacin da nake da shi a cikin maganganu na shi Bazullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, babu laifi na ɗan yi shimfiɗa dangane da ita wannan mas'ala ɗin. Wato mas'ala na khabarul ahad, ko kuma kasantuwar cewa yufidul yaqin ne, yufidul ilm ko kuma yufidul zan, mas'ala ce da kamar yadda dukkanin malaman da suka yi magana suka tabbatar da cewa mas'ala ce da take rubutacciya a cikin littattafai da maganganu na malamai a kanta. Ɗan tsokacin da zan yi a matsayin shimfiɗa bai wuce gaɓoɓi guda uku zuwa huɗu ba. Gaɓa ta farko shine dukkanin malaman da suke magana akan khabarul ahad ba wai sun taƙaitu akan batu na magana na mutum ɗaya ba ne ba, ko hadisi na mutum ɗaya. A dukkanin hadisin da yake garibi ne, ko hadisin da yake aziz ne, ko hadisin da yake mashhur ne, duka su ne masa kuɗin goro a matsayin cewa shine khabarul ahad, wanda wannan abu ne da yake sananne a wajen ɗalibai. Wadda shi ya sa ma al-Imam Zarkashi a cikin Al-Bahrul Muhit nasa yake cewa laysa al-muradu ma yarwi al-wahid faqat, wa in kana mawdu'u khabar al-wahid fi al-lughati yaqtadi wahdahu al-mukhbir alladhi yunafihi at-tathniyah wal jam'. Anan al-Imam Zarkashi yake cewa ba ana nufin hadisi na mutum ɗaya ba, ana nufin dukkanin wani hadisi ko wanda yake guda biyu, shine al-aziz kenan, ko sama da haka, muddin bai kai haddi na tawaturi ba, to ne shine suka ce da shi khabarul ahad. Wanda wannan mustalah na khabarul ahad ko mustalah na khabarul wahid mustalah ne da zaka iya cewa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yayi ishara a kansa a cikin littafinsa na Ar-Risala, haka nan yayi ishara a kansa a cikin littafinsa na Ikhtilaful Hadith, ya ambace shi da wannan suna na khabarul wahid. Hakanan al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a cikin sayin littafinsa shi ma yayi amfani da wannan istilahin kamar da ya zo a cikin Kitabul Ahkam, yayi babi mai suna babu ma jaa fi ijazati khabarul wahid as-saduq.
Fil adhani was salati was sawm wal fara'id wal ahkam. Anan shi ma al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yi magana akan babu ma ja'a fi ijazati khabar al-wahid, abin da yake babun da zai magana akan halatta karɓar zancen mutum ɗaya a babi na wanda yake mutum ɗaya mai gaskiya, a babi na sallah, a babi na kiran sallah, a babi na azumi, a babi na hukunce-hukunce da shauransu. Haka al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yi wannan babin har ƙarshe ya kawo wasu daga cikin dalilansa na yin Alƙur'ani mai girma, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in ta'ifatani min mu'minina iqtatalu, da makamantansu cikin ayoyi waɗanda ya ɗauke su a matsayin cewa ta'ifa da aka ce ana nufin ba ana nufin mutane da yawa ba. Hakanan faɗin shi ma Allah subhanahu wa ta'ala: falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Imam Bukhari ya faɗi maganganu akai. Hakanan daga cikin malaman da suke magana akan khabarul wahid, kamar yadda na faɗa, akwai shi al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akwai al-Imam Bukhari, akwai al-Imam Ibn Hazm a cikin littafin sana al-Ihkam. Haka nan akwai irin su Ibn Abdul Barr an-Namiri rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa na Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi. Haka nan da wasu gurare daban-daban na cikin littafin sa na At-Tamhid, sharh Muwatta kenan. Amma ƙarshe da kansa ya ishara akan cewa ya rubuta littafi sukutum akan wannan mas'ala na khabarul wahid. Littafin shine Ash-Shawahid fi ithbati khabarul wahidi. Haka al-Imam Ibn Abdul Barr ya faɗa a cikin littafin sa na At-Tamhid. Banda shi akwai al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wanda littafi mai suna Ad-Dalail wa Shawahid ala sihhati al-amali bi khabar al-wahid. Haka nan a cikin littafin sa na Al-Kifaya fi ilmi riwaya, nan ma dai yayi fasali wanda yake magana akan ingancin aiki da khabarul wahid. Banda rubutu da shi kansa al-Imam Suyuti yayi rahimahullahu ta'ala na Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunnah. So duk waɗannan malamai in ka ɗauka waɗannan rubututtukan da suka yi tun daga kan shi al-Imam Shafi'i, haka nan shi kansa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Ibn Abdul Barr, al-Khatib al-Baghdadi, dukkaninsu sun tafi akan cewa hadisi ko da guda ɗaya ne shi to yana wajabta a aiki da shi. Wannan nukta ta farko kenan a matsayin muqaddima. Nukta ta biyu ita ma a matsayin muqaddima shine daga cikin abubuwan da aka tattauna akwai buƙatar ɗaliban ilimi su faɗaɗa bincike dangane da abin da ya shafi maganganun malamai kan hadisul wahid. Ma'ana idan an samu hadisi guda ɗaya, shin wajibi ne a aiki da wannan hadisi ko ba wajibi ba ne a aiki da shi? Abinda malamai na Ahlus sunna suke a kai shine ko da hadisi guda ɗaya ne to yana wajabta aiki, yana wajabta ai aiki da shi. Wanda wannan shi yasa al-Imam Shafi'i hatta a cikin muqaddima na Ikhtilaful Hadith nasa littafin sa sai da ita jero dalilai mabambanta daga hadisai da kuma abubuwan da waƙi'o'i da suka faru tare da manzon Allah da sahabbansa da suke nuni akan lallai ko da hadisi guda ɗaya ne ana iya amfani da shi kuma wajibi da aiki da shi. Haka nan shi ma Ibn Abdul Barr haka yi, haka nan shi ma Al-Khatib Baghdadi rahimahullahu ta'ala shi ma haka ya aikata. Abu na uku daga cikin abin da ya kamata a ishara a kansa cewa shi hatta hadisul wahid idan aka same shi to shi ma yana wajabta ya aiki da shi. Ba ma magana ake na aiki da shi a sallah ko azumi ko zakka ko wani abu ba. A'a, magabata cikin Ahlus sunna abin da suka tafi a kai cewa hatta a babi na aqida wajibi sai an yi amfani da hadisul wahid, ya halatta a kafa hujja da shi. Ba laifi idan na hakaito abin da Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin littafin sa na At-Tamhid, a bayan ya ka sabanin malamai akan shi al-hadisu khabarul ahad hal yufidu al-ilm ko kuma hal yufidu zan. Bacin ya ka sabanin malamai da wanda suke ganin yufidu al-ilm da wanda suke ganin a'a yufidu zan ne, sai ƙarshe sai yake cewa shi Ibn Abdul Barr a cikin muqaddima da yayi na littafin sa na At-Tamhid yake cewa alladhi naqulu bihi, Abinda mu muke cewa innahu yujibu al'amala duna al-ilmi, abin da yake fa'idantarwa yana wajabta ya aiki ne, amma la yufidu al-ilm. Sai ke cewa ka shahadatu shahidaini wal arba'ati sawa, wa ala dhalika aktharu ahli al-fiqh wal athari wa kulluhum. Ice akan wannan ra'ayin da ya faɗa mafi yawan malaman fiqh da malaman hadisi suke ice wa kulluhum yudiru bi khabar al-wahid al-adli, kowannen su yana yin addini da hadisi na mutum ɗaya wanda yake adali fil i'tiqadati, hatta a cikin abin da yake na aqida, wa yu'adi wa yuwali alaiha, kuma yana ƙin, yana ƙi, yana kuma so, duka akan me? Yana gina soyayya da ƙiyayya akan hadisi guda ɗaya. Yace wa yaj'aluha shar'an wa dinan fi mu'taqadihi, kuma yana sanya hadisi ɗaya ya sanya shi a matsayin shari'arsa da kuma addininsa a cikin aƙidarsa. Yace ala zalika jama'atu ahli sunna, akan wannan jama'ar ahli sunna suke, walahum fil ahkami ma dhakarna billahi tawfiqina. So wannan magana ta Ibn Abdul Barr tana nuni hatta hadisi guda ɗaya in ya inganta to za a yi amfani da shi hatta a babi na aƙida. Wannan shimfiɗan na yi ta ne saboda wasu da dama da suke cewa kabarul ahad yufidu zan la yufidu al-ilm, su suna ganin cewa ko suna gina hatta a babin aƙida kenan ba za a kafa hujja da shi ba. Alhali hatta malaman hadisin da malaman fiqhu da dama daga cikinsu da suka tafi akan cewa shi la yufi hadithul khabarul ahad la yufidu al-ilm, to su ma dai ba suna nufin wai ba za a yi amfani da shi a babi na aƙida ba, a'a suna ganin cewa lallai idan hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi, ko da hadisi guda ɗaya ne tilo, za a iya amfani da shi a babi na aƙida. Kenan wanda suka yi da ra'ayi na akasin abin da Ahlus sunna suke, ko da sun kafa hujja da maganganun malaman da suke ganin cewa hadisu al-ahad la yufidu al-ilm inma yufidu zan, su ma dai za a iya cewa sun daɓo a ƙasa, domin ko malaman da suka tafi akan haka cikin magabata ba suna kore cewa aka kafa hujja da shi ne a babi na aƙida ko a babi na ibada ko makamantansu ba, suna ganin a ko ina ma wajibi ne ma idan ya inganta ya aiki da shi. Wannan na ɗauke shi a matsayin shimfiɗa kenan. In muka shiga kai tsaye cikin gaɓoɓin da shi a Bazullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara yayi, za mu fahimci cewa kamar cakuɗa takardu ne kawai ya zo yi. Ya cakuɗa takardu, ya zo da wasu abubuwa nasa dama kuma ya saba yi, ɗabi'arsa ne, al'adarsa ne. A bambancinsu da yayansa Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara shine shi yayan ya fi shi bincike, ya fi shi wayo, ya fi shi dabara, amma shi kai tsaye kawai abubuwa yake saka wanda idan ka kalla a waƙi a zahiri na ilimi za ka tabbatar da cewa dukkaninsu kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Shi yasa babu laifi mu ji me ya faɗa dangane da a gaba ta farko a kan wannan mas'alar da shi ma ya shige ta da ka ba tare da ya yi bincike a kai ba.
Kuma wannan akwai wata tambaya da aka yi min, ita ma nake so in gabatar da ita a nan, ita ma ina ganin ko saddan lizzari'ati ne. An taimun tasa-tasai da wayoyi musamman jiya ɗin nan zuwa yau. Hadisi tabbas ne, hadisi ba tabbas ba ne. Kuma ni ne shekul hadis, taken hadisi da raunin hadisi yake a kaina, ya kamata in faɗa mutane gaskiya. Na ce gaskiya ne abin da kuka faɗa kan cewa hadisai zato ne. Shi wanda ya faɗa kar ya zama shi ma ya faɗa ne a baban wai wani abin karatu zai fito da shi, ba wani karatu ba ne. Ba a to shi ne a farkon shafin farko na Alfiyar Iraki. Wannan ba wani karatu, duk wanda yake makarantar da ya san, ko akwai wanda bai san shi ba? Har to ka gani, wannan ba wani karatu ba ne a cikin ilimin hadisi. Shi kuma wanda ya musa, wala Allah shi kuma ya musa ne saboda jahilai, ya zama saddan lizzari'ati. Saboda su kuma jahilai in aka ce musu da zato ne, to shikenan duk da ka gaya musu hadisin da bai daidai da ra'ayinsu ba, za a ce maka malam to zaton kake gaya mun, wala Allah ni gaskiya ta wudin da dai wancan shi haka yake nufi.
Amma a fagen abin da ya shafi ilimin hadisi, ɗaya da biyu ba su saba ba cewa duk wani sanadi zato ne. Sanadin da duk aka tattaka shi aka ce annabi ya ce zato ne. Iraki alfiya mafi cinyewa kamar alfiyar ɗan Maliki a larabci, haka alfiyar Iraki take, mutumin Bagadaza a ilimin hadisi. Ɗalibai sun fi shekara 10 suna biya ta a gabana. Alfiyar Iraki ƙanƙanin karatu ne wannan. Sahihun bizan. In aka ce hadisi ingantacce ne, ma'ana ingantacce a zato. In an ce hasanin mai kyau ne, ma'ana mai kyau a zato. Idan aka ce da'ifun, ma'ana mai rauni a zato, da'ifun bizan ake nufi. Saboda wanda aka ce da'ifun ɗin zai iya zama kuma shine gaskiya. Saboda an mai da shi da'ifi ne a zahiri abin da aka gani. Amma a wajen gaskiyar me ya faru, to Allah ne masani. Ai da cewa ake annabi ya ce. Aka ce to ai a dinga faɗan wanda suke faɗar annabin ya ce mana, maimakon ai ta tara maganganun annabi a dinga faɗan masu cewa annabi ya ce, shine aka sa sanadi. Wannan sanadin daga baya aka saka shi, da aka saka shi sai aka ce mazajen nan ga mazajen sahihi, ga mazajen hasani, ga mazajen da'ifi. Ba shi na aka sa shi gida uku ba? To shi a gun Iraki ma hadisi ba gida uku ba ne. Hadisi gida biyu ne. Gun Iraki bai yarda da hasani ba. Sahihi da'ifi, ba gidan tsakiya. Shi Iraki bai da akwai gidan tsakiya ba. Me na wani gidan tsakiya bayan da na tsakiyar da na ƙasan da na saman kowanne menene? To saboda menene za a yi hadda wani gidan tsakiya?
To, wannan magana da aka ji ta daga bakin shi Bazullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara kan cewa wai ɗayan biyu ba su saɓa ba akan cewa dukkanin hadisi zato ne, babu shakka ya shiga da ka ba tare da sani ba, ba tare da ilimi ba, ba tare da kuma bincike ba. Babu shakka akwai malaman da suka tafi akan cewa khabarul ahad yufidu zan, amma kuma akwai malaman da suka tafi akan cewa khabarul ahad yufidu al-ilm, wanda maganganun da ya faɗa a nan in an kalle su za a ga maganganu ne na cakuɗa takardu kawai. Da ɗaya daga cikin abin da zan masa ishara a kai shine abin da shi Ibn Abdul Barr ya faɗa, kamar yadda ɗazu na hakaito zancensa a cikin juz'i na farko shafi na 7 zuwa na 8 a cikin littafinsa na At-Tamhid, ga abin da yake cewa: واختلف أصحابنا وغيرهم في خبر الواحد العدل هل يوجب العلم والعمل جميعا أم يوجب العمل دون العلم؟ Yace wallazi alayhi aktharu ahli al-ilmi minhum annahu yujibu al-amala duna al-ilmi, wa huwa qawl ash-shafi'i wa jumhur ahli al-fiqh wan-nazari, wa la yujibu al-ilm indahum illa ma shahida bihi ala Allah wa qata'a al-udhra bi maji'ihi qat'an wa la khilafa fihi. Da ya kawo wannan magana sai ce wa qala qaumun kathirun min ahli al-athari wa ba'd ahli an-nazari innahu yujibu al-ilma az-zahira wal 'amala jami'an. Kaga Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala da ya zo kan wannan mas'alar sai ya kawo maganganu guda biyu, yake cewa wasu daga cikin wallazi alai aktharu ahli ilmi, ya ce wanda mafi yawan mabuta ilimi suke akai shine annahu yujibu al-amala duna al-ilm. Kaga kenan suna ganin me yufidu zann kenan. Amma kuma da ya zo sai yake cewa qala qaumun kathirun min ahli al-athari, wasu da yawa cikin malaman hadisi su ma sun tafi akan cewa me annahu yujibu al-ilma. Kaga abin da yake cewa ba a saba ba, ɗayan biyu ba wanda ya saba, gashi a cikin littafi na Tamhid Ibn Abdul Barr Annabi yana cewa da yawa daga cikin malaman hadisi akan abin da shi shehin mu Dr. Fadilat al-Ustad Dr. Muhammad Sani Umar ya faɗa a kansa suke.
To kaga ya ce babu wannan, babu saɓani akai, babu shakka zance ne. Hakanan daga cikin malaman da suka tabbatar cewa mas'ala ce khilafiyya akwai al-Imam Zarkashi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 794 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin littafin sa na Al-Bahr al-Muhit a juz'i na 6 shafi na 134 da ya zo yana magana ya ce mas'alatun ifadatu khabar al-wahid al-ilma, ya ce idza thabata annahu yajibu al-amalu bihi fa hal yufidu al-ilm? Sai ya ce ikhtalafu fihi. Idan ya tabbata cewa wajibi ne hadisi tilo ai aiki da shi, ya ce to shin yufidu al-ilm? Sai ya ce ikhtalafu fihi. Yace fa dhahaba ahlu zahiri ila annahu yufidu, ya ce malaman zahiriya sun tafi akan cewa me annahu yufidu al-ilm. Yace wa kawo Ibn Hazm bi kitab al-ahkam, Ibn Hazm a kitab al-ahkam nasa ya hakaito wannan ra'ayin daga Dawud az-Zahiri da kuma Al-Husayn ibn Ali al-Karabisi da Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi wa ghairihim da wasunsu, duk wannan ra'ayinsu ne. Qala ice wa bihi naqulu, Ibn Hazm ice shi ma wannan ne ra'ayinsa. Ice wa hakawo Ibn Khuwaiz Mandad an Malik bin Anas. Khuwaiz Mandad ya hakaito wannan daga Maliku dan Anas cewa shi ma Imam Malik yana da ra'ayin cewa khabarul wahid ko khabarul ahad yufidu al-ilm. Yace wa fi ma hakawa an al-Harith, ya ce ya kuma abin da ya kaito daga Harith al-Muhasibi akwai mai duba a kansa. Yace fa inni ra'aytu kalamahu fi kitabi fahmi sunani nakala an akthar ahli al-hadith wa ahli ra'yi wal fiqh annahu la yufidu al-ilma, thumma qala wa qala aqalluhu. Yace duk da ya nakalto daga mafiya malaman hadisi cewa annahu la yufidu al-ilm, sai ya ce amma dai me wa qala aqalluhum yufidu al-ilm, wasu kaɗan daga cikin malaman hadisi sun ce me yufidu al-ilm. Yace walam yakhtar shay'an, ya ce ban ga dai ya zaɓi wani abu ba shi al-Harith ibn Asad al-Muhasibi a cikin abin da aka hakaito daga wajensa. Haka nan daga cikin malaman da aka hakaito cewa suna da ra'ayin cewa annahu yufidu al-ilma akwai al-Karabisi, ya ce kuma al-Imam al-Baji ya hakaito wannan daga Imam Ahmad. Kenan kaga Maliku, Imam Ahmad, haka nan Dawud, Al-Husayn ibn Ali al-Karabisi, ya ce duka wannan ra'ayinsu ne. To ina kuma shi Bazu ya fito ya ce wai ɗayan biyu ba su saba ba. Banda waɗannan malaman akwai malaman da suka tafi akan cewa bil qara'in yufidul ilma, idan an samu al qara'in ƙarinoni to ba batun zato ake ba, ana batun yaƙini ne. Daga ciki hadisan da Bukhari da Muslim suka fitar, daga ciki hadisin da ya zo da silsila na manya-manyan malaman hadisi, kai tsaye akwai malaman da suka safa kan cewa wanda yaƙini ne ko da guda ɗaya ne kuwa. Daga cikin malaman da suka tafi akan cewa bil qara'in yufidul ilm akwai al-Imam al-Amidi, akwai Ibn al-Hajib, akwai As-Subki a cikin Jam'ul Jawami nasa, kuma shine abin da Ibn Hajar ya rinjaya rahimahullahu ta'ala a cikin An-Nukhba. Ga abin da Ibn Hajar yake cewa wa qad yaqa'u fiha ay fi akhbar al-ahadi ma yufidu al-ilm an-nazari bil qara'in ala al-mukhtari khilafan liman aba dhalika. Ibn Hajar ta hakikinsa cewa annahu yufidu al-ilma bil qara'in, in aka samu qarinoni to kai tsaye hadisi khabarul ahad kawai yaqini ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya faɗe shi. Wannan shine ra'ayi na Al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Hakanan daga cikin malaman da suke da wannan ra'ayin, cikin waɗanda suke da wannan ra'ayin, al-Imam Ibn Salah, Abu Amr ibn Salah rahimahullahu ta'ala, shi ma shine ra'ayinsa. Daga cikin malaman da suke da wannan ra'ayin al-Imam As-Suyuti, shi ma rahimahullahu ta'ala, wannan shine ra'ayinsa. Daga cikin malaman da suke da wannan ra'ayin akwai al-Imam Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Shi yasa ma al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a cikin Al-Ba'ith al-Hathith nasa Yake cewa wa ana ma'a bin Salahi fi ma awwala alaihi wa arshada ilaihi. Yace ni ma ina tare da Ibn Salah akan wannan ra'ayi. Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, bacin ya kama gana Al-Hafiz Ibn Kathirin, sai yake cewa wa huwa alladhi akhtaruhu wa la a'taqidu suwahu. Yace ra'ayin in dai hadisi al-muhtaf bil qara'in ne, wannan kai tsaye ina da yaƙini cewa manzon Allah sallama ne ya faɗe shi. Yace shine abin da na zaɓa. Yace kuma wallahi ba na ƙudurce waninsa. Wannan dukkanin su malaman hadisi ne. Shi yasa ma a cikin alfiyarsa me yake cewa? Yake cewa, ya ce zahirihi lal qat'i illa ma hawa, ya ce kitabu Muslimin aw al ju'fi siwa man taqadu fa Ibn Salah rajjaha qat'an bihi wa kam imamin janaha. Yace wan Nawawi rajjaha fi at-taqribi zannan bihi wal qat'u dhu taswibi. Injiwa inda al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Yace bacin ya kawo, ya ce amma abin da littattafai na Bukhari da Muslim suka kunsa, in banda waɗanda malamai suka yi maganganu a kai, yake cewa to Ibn Salah ya rinjayar da qat'an bihi, kai tsaye wannan Annabi sallama ya faɗe shi, ingantacciyar magana ce, ko da kuwa hadisi ne garibi, ba ma batun azizi ko mashhuri ake ba. Sai ya kama ganin Nawawi, sai ya ce wa Nawawi rajjaha fi takribi zannan bi. Nawawi yana tare da cewa me ba za a kudirce yaqini akai ba, amma sai me, sai al-Imam Suyuti sai ya ce wal qat'u dhu taswibi. Yace amma kai tsaye magana da Ibn Salah ne ya ce qat'an bihi, wannan shine abin da yake na daidai. To yau idan ba su zai ce wai ɗayan biyu ba su saba ba, kaga za a ce da shi ba daidai ba ne ba. Domin ko wannan ra'ayi ne na Suyuti, ra'ayi ne na Ibn Hajar, ra'ayi ne na Ibn Salah, ra'ayi ne na Imam Ahmad, ra'ayi ne na Imam Maliku da aka hakaito, duk da shauran malamai su Al-Karabisi, su Ibn Hazm, su Dawud Zahiri da aka kawo. Shi yasa ma hatta al-Imam Al-Bulqaini rahimahullahu ta'ala, bacin ya kama ganganu na al-Imam An-Nawawi na ta'aqibin da Nawawi yawa al-Imam Ibn Salah, da maganar da Abdul Aziz ibn Abdussalam shi ma yi ta'aqibi akan maganar Ibn Salah, sai al-Imam Al-Bulqaini rahimahullahu ta'ala shi su ma sai musu ta'aqibi, yake cewa ma qalahu an-Nawawi wa ibn Abd salam wa man tabi'ahuma mamnu'un. Yace faqad naqala ba'd al-huffaz al-muta'akhirin mithla qawl Ibn Salah an jama'atin min ash-Shafi'iyya. Magana Ibn Salah da ya ce al-hadith al-muhtafi bil qara'in yufidu al-ilma, cewa wannan ra'ayi ne na malamai ba nasa kaɗai ba. Daga cikin malaman da aka kawo yake cewa ka Abi Ishaq wa Abi Hamid al-Isfarayini wal Qadi Abi Tayyib wa Sheikh Abi Ishaq ash-Shirazi wa Anas Sarakhsi min al-Hanafiyya wal Qadi Abi Tayyib wa Sheikh Abi Ishaq ash-Shirazi wa Anas Sarakhsi min al-Hanafiyya wal Qadi Abdul Wahhab min al-Malikiyya wa Abi Ala wa Abi al-Khattab wa Ibn az-Zaguni min al-Hanabila wa Ibn Furak wa akthar ahli al-kalam min al-Ash'ariyyah wa ahli al-hadith qatibatan. Yace wa madhhab as-salaf 'ammatan. Yace bal balaga Ibn Tahir al-Maqdisi fi safwat at-tasawuf fa alhaqa bihi ma kana ala shartihima wa illam yukharrijahu. Duk waɗannan malaman suna da ra'ayin cewa al-hadith al-muhtafi bil qara'in alladhi kharajahu al-Bukhari wa Muslim, cewa suna da ra'ayin cewa annahu yufidu al-ilm, cewa kai tsaye qat'an manzo Allah sallama ya faɗe shi, in ka cire ragowar hadisai waɗanda malamai suka yi magana a kansu. Shi yasa ma Imam al-Haramain yake faɗa, yake cewa law halafa insanun bi talaqi imra'atihi, da mutum zai rantse akan sakin matarsa akan annama fi sahihaini mimma hakama bi sihhati min qawlin nabi sallallahu alaihi wasallama lama alzamathu talaq. Da wani zai zo ya rantse ya ce yana mai rantsuwa da Allah cewa in dukkanin hadisan da aka kasu da isnadi A cikin Bukhari da Muslim zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in wallahi tallahi dukkaninsu ba ingantattu ba ne ba, ba annabi sallama bai faɗe su ba, to matarsa ta saku. Shine ya ce idan mutum ya wannan rantsuwar, to matarsa bata saku ba. Me yasa matarsa bata saku ba? Li ijma'i ulama'il muslimina ala sihhati, saboda duk malamai sun yi ijma'i akan ingancinsa. Da mutum zai rantse cewa waɗannan hadisan dukkaninsu in ba annabi ne sallama ya faɗe su ba, to matarsa ta saku, suka ce to Imam al-Haramain yake cewa matarsa bata saku ba. So kaga wanda zai zo ya ce a'a, wai zato ne kawai, wai ɗayan biyu ba su yi saɓani ba a kai, kaga babu shakka maganarsa kuskure ne, domin wannan dukkaninsu manya-manyan malaman hadisi ne waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi. Shi yasa ma Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala shi ma sai dai wani Nawawi ta'qibi da ya zo kan maganar Nawawi, domin Nawawi me Nawawi zuwa yake cewa abin da Ibn Salah ya faɗa, sai ya ce mafi yawan malamai da mafi yawan muhaqqiqai sun saba da Ibn Salah. Ibn Salah yana da ra'ayin cewa hadisin Bukhari da Muslim cewa qat'an an sallama ya faɗe su. Nawawi sai yake cewa wannan magana ta saba da abin da mafi yawa suke akai, ta saba da abin da mafi yawan muhaqqiqai cikin malamai suke akai. Amma da Imam Ibn Hajar ya zo, me yake cewa? Ibn Hajar sai yake cewa da shi, yace abin ma zakarahu an-Nawawi musallamun min jatil aktharina. Abinda Nawawi ya ambata na cewa mafi yawan malamai sun tafi akan kaza, wannan abun a sallama masa ne, daidai ne. Yace ammal muhaqqiquna fala, amma malamai masu tahqiqi ba haka ba ne ba. Malamai masu tahqiqi babu shakka sun yi tahqiqi akan cewa babu ta yadda za a ce wai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gina ta akan cewa wai zato ne. Wannan maganar haka al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala iwa Nawawi wannan ta'qibi din cewa mafi yawa sun tafi akan kaza, amma ba ma waɗanda suke masu tahqiqi ba ne ba. Akwai muhaqqiquna da yawa da suke da ra'ayin cewa in dai an samu irin wannan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yaqini ya faɗe shi. Zaka magana da shi ba zai babu shakka kuskure ne, saboda duk waɗannan malaman gashi daidai suka faɗa kan cewa suna kan ra'ayi irin na abin da shi Professor Muhammad Sani Umar rahimahullahu ta'ala hafizahullahu ta'ala yake akai, na cewa a babi na tahqiqi abin da waɗancan suka tafi akai kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Shine ra'ayin Ibn Salah, shine ra'ayin Ibn Hajar, shine kuma ra'ayi na al-Imam Suyuti, wanda dukkaninsu babu shakka malaman hadisi ne. Kafin su ma kuma akwai manya-manyan malaman hadisi da suke akan wannan ra'ayi irin su Ibn Tahir al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Abu na biyu ƙarƙashin wannan, akwai maganar da ita ma ta ban mamaki na cewa wai al-Imam al-Iraqi baya tare da kashen hadisi guda uku, wanda shi ma kuskure ne, domin duk wanda ya karanta alfiya ta al-Iraqi zai fahimci me al-Imam al-Iraqi ya ce. Yace wa ahlu hadha sha'ani qassamu sunan ila sahih wa da'if wa hasan, haka ya rubuta. Babu inda al-Imam al-Iraqi rahimahullahu ta'ala ya ce baya tare da malaman hadisi wajen qassama al-hadith ila thalathati aqsam: hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi wanda yake da'if. In kuma akwai wajen, babu shakka a matsayinsa na wanda ya ce shi shekul hadisi ne, rawanin hadisi yana kansa, so babu laifi sai ya fito da wajen, amma dai abu na ilimi bai tabbatar da haka ba. Duk da akwai malamai da suke ganin hadisi yan kasu ila qismain kawai, sahih da kuma da'if, hadisin da yake makabul da kuma alhadis al-mardud. So amma dai batun ya ce al-Iraqi baya tare da wannan kashe-kashen, babu shakka wannan zance ne wanda yake ba daidai ba. Amma tun da shekul hadisi ne kuma rawanin hadisi shi a kansa yake, to wataƙila ya irin baje koli na shiga laburaren da ya saba yi na idan ya fito ƙasa ma ba ta yi ɗaukarsa ba. Daga cikin abubuwan da ya na ban mamaki, babu laifi a gurguje saboda ba na son zaman namu ya tsayi, wata magana da ya faɗa na kawo shubuha da ruɗani kan cewa wai ba a rubuta hadisi ba sai a ƙarshe-ƙarshen daular Umawiyya.
Ba laifi mu ji me ya faɗa, sannan kuma sai mu ba shi amsa.
Kuma idan wanda zai ce hadisi ba zato ba ne, sai ya faɗi malamin da ya ce ba zato ba ne. Ba wani malamin hadisi in dai sana'ar hadisi da ya ce hadisi ba zato ba ne. Ba a rubuta hadisi ba sai bayan ƙauran manzon Allah. Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Uthman ya wuce, Ali ya wuce, Hassan ya wuce, Muawiya ya wuce, Yazidu ya wuce. Daular Umayya ta kusa zuwa ƙarshe, dab da kama daular Banul Abbas, lokacin Umar ɗan Abdul Aziz. Lokacin Umar ɗan Abdul Aziz aka so mu rubuta hadisi. Magana shekara 100 ake yi, sannan aka so mu rubuta hadisi. Shi kuma hadisin nan da kuke gani, kowanne fa babu shaida.
So wannan maganar da ya faɗa magana ce ta shubuha ce da yake so ya kawo. Domin duk wanda ya ce gaba ɗaya ba a rubuta hadisi ba, kamar yadda nan gaba zai zo zai kafa hujja da littafi na Ajjaj Muhammad Khatib ko Muhammad Ajjaj Khatib, zai kafa hujja da littafin sana sunna qabla tadwin. Abu ne na shubha da almustashriqun da almustagribun suke kawowa game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba a ma rubuta hadisi ba sai ƙarshen daular Umayya, shi ma kuma wai siyasa ce ta mulki take kawowa ta ka aka rubuta. So daga cikin mafi girman hanya ta rusa wannan tunani shine dukkaninsu hashi, yayin da zaka tambaye shi akan shi Umar ibn Abdul Aziz, zai ce maka adalin shugaba ne, zai ce maka mutumin kirki ne, ko da ya zagi ragowar sarakunan Bani Umayya da aka yi, amma shi da Umar dan Abdul Aziz muttafaqun alayhi akan cewa mutumin kirki ne, har ma suna ganin shi ne halifa na biyar cikin halifofin musulunci. Me yasa? Saboda adalcinsa. So sai mutu taya mutumin da yake mutumin kirki da al-mukhalif da al-muwafiq duk an haɗu, da mai sansa da mai kinsa duk sun haɗa kan mutumin kirki ne, kuma aikin da ya zo zai ya zama abin zargi in ma ya tabbata cewa kwata-kwata ba a taɓa rubuta hadisi ba sai a wannan lokacin. Alhali babu shakka wannan zance ne, domin ko duk wanda ya san tsarin da aka bi wajen tadwin al-hadith ya san cewa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sahabban da suna rubuta hadisi. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da haka, abin da ya shafi na hutubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo ya hutuba ta ban kwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle wani cikin mutanen Yaman da ake cewa da shi Abu Sha, ina mu a rubuta masa dukkanin hutubobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai manzon Allah ya ce uktubu li Abi Shah. Daga cikin abin da yake tabbatar da ana rubutu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa babu wani cikin sahabbai da ya fi ni yawan hadisi, sai dai Abdullahi dan Amr dan As ya kasance yana rubuta, ni ba na rubutawa. Daga cikin hadisi na Abdullahi dan Amr dan As din da kansa yake cewa ina rubuta dukkanin abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafukai ko wasu mutane suka ce manzon Allah yana fushi yana kaza, ta yaya kake rubuta dukkanin abin da ka ji? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce uktub wallahi ma yakhruju min fami illa al-haq. Ka rubuta dukkanin abin da yake fitowa daga bakina gaskiya ne. Abin da ya shafi as-sahifatu sadiqa tasa, abin da ya shafi Sayyidina Ali, Allah kara masa yadda, wanda akwai rubutun da ina hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma aka tambaye shi kamar yadda Abu Juhaifa yake tambaye sa, shin kuna da wani abu da annabi yake bance ku da shi banda abin da yake na Alqur'ani? Suna ne ce babu wani abu sai dai abin da yake rataye ya kulle shi a jikin ma takobinsa, ikwance sai gashi rubutu ne cewa manzo Allah sallama ya faɗi abin da ya shafi nafikakul asir da kuma al'aql da kuma Allah ya kutala muslimun bi kafir. Wani rubutu ne sai na Ali Inda a ce ba a yadda a rubuta ba, sai na Ali zai saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya rubuta. Ga abin da ya shafi zakka wadda take rubutacciya ce, ruwaya ta Anas dan Malik, wadda sai na Abubakar ya rubuta abin da ya shafi zakka ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya fitar da zakka, zakka ga abin da ya shafi dabbobi, zakka ta dukiya, zakka, duk ga ruwayoyin nan a cikin Bukhari da ragowar littattafai. Duk wannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna me? Suna rubuta. Sai dai ka ce shi rubutu bai zama shine abin da yake kowa da kowa yana yi ba. Shine ɗaya daga cikin hanyoyin da malamai suke magana wajen tarjihi na ruwaya tsakanin abu hadisan da suke magana akan a rubuta da hadisan da suke cewa kada a rubuta, cewa wanda yake da kowace zakira zai iya kiyayewa, zai iya haddace, ba a tilasta masa sai ya rubuta ba, ya dogara da haddasa. Ko kuma a gudun kada a cakuɗa tsakanin hadisai da kuma Qur'ani, za su ya hana a farkon lamarin a rubuta, amma daga baya wannan sun tantance cewa wannan Qur'ani ne, wannan kuma hadisai ne, da aka yi zamanto me babu wannan matsala ɗin. So da haka wanda zai zo ya ce kwata-kwata ba a rubuta ba sai ƙarshe, babu shakka ya dabo a ƙasa, domin ko waƙi yana tabbatar da cewa an rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi a zamaninsa, manzon Allah ya sani, an rubuta da umarninsa, an kuma rubuta, an gaya masa cewa ana rubuta, manzon Allah sallallahu bai hana ba, an tambaye shi a rubuta, manzon Allah ya ce a rubuta. So wanda zai zo ya ce kwata-kwata sai zamanin Umar Abdul Aziz aka fara akwai aka rubuta hadisai, babu shakka shubha ce ke so ya kawo, domin dama daga cikin shubha na Orientalist shine ai rubutun ma an yi ne bisa tsari na siyasa. So da haka kamar a kuce take maimaita abin da ake gaya mata. A gurguje, daga cikin abubuwan da mutumin nan ya ishara a kansu, batu na hadisi da hadisi aziz da kuma hadisi wanda yake ahad, babu laifi mu ji me ya faɗa a kai.
Kaga hadisi, akwai hadisul ahadi wanda sahabi ɗaya ne ya rawaice shi, akwai hadisi azizi wanda sahabi biyu ne ya rawaice shi, akwai hadisi mashahuri wanda daga uku ne zuwa bakwai suka rawaice shi, shi ne mashahuri ko? To su mafi yawan hadisan nan azizai ne da kuma ahadai.
So wannan abin da ya faɗa shi ma kuskure ne na ilimi. Misali, ya magana akan taqsimu alhadith, cewa hadisi hanyar da ya zo mana ya zo ana kasa shi zuwa gida biyu, wanda wannan karatu ne a 'yan sakandare ma duka sun san shi, cewa akwai mutawatir da kuma ahad. Ahad ɗin nan ana malamai suna kasa shi gida uku, cewa akwai abin da yake garib, shine hadisi na mutum ɗaya, akwai aziz na mutum biyu, akwai mashhur daga uku zuwa sama, wanda bai kai uku zuwa sama idan bai kai matsayin mutawatir ba. So daga cikin kusakuran da ya a nan shine da ya tashi sai ce wai mafi yawan hadisan aziz ne da kuma ahadai. Kaga ya sanya kenan kamar ahad ɗin da ake faɗa ya zamanto ɗan uwa ne ko kuma aboki ne ga shi aziz, alhali shi ahad a ƙasansa aziz da garib da kuma mashhur yake. So wanda zai zo ya haɗe su a nan, kaga babu shakka yana buƙatar ya sake zama malamai su karantar da shi abin da ya shafi fanni na hadisi. Daga cikin kuskurensa, kuskure na biyu a wannan gabar, da ya zo yana magana akan aziz, wai mafi yawan hadisan nan aziz ne da kuma ahadai, alhali shi aziz ɗin nan malamai suna magana akan cewa kaɗan ne cikin hadisai. Hasali ma daga cikin dalilan ambatansa da suna aziz, malamai sun faɗi dalilai guda biyu. Dalili na farko shine linudratihi wa qillatihi, saboda kaɗan ne, saboda yana da wahalar samu, shi yasa aka ambata shi da suna mai aziz. Ai abin da yake da wahalar me, abin da yake da wahalar samu, shi yasa ma ya ci wannan suna. So sai shi yau yake cewa a'a, wai mafi yawan hadisan nan aziz ne kuma ahadai, alhali ba haka ba ne ba, domin shi hadisi azizi hadisai ne idan yanzu aka ba mutum assignment aka ce da Allah ka mana hadisi wanda yake azizi guda 12, an ba shi aiki, an ba shi aiki. Domin mafi yawan hadisan nan Ko dai hadisan da suke hadisin da yake garibi ko kuma hadisin da yake mai wanda suke matsayi na mashhur. Amma ka ce aziz wai su ne mafi yawa da kuma abin da yake ahadai, babu shakka wannan cakuɗa takardu ne, babu shi wannan magana, babu ma ita a layin ilimi. Domin shi aziz kaɗan ne, shi ne mafi ƙanƙanta ma. Hadisi wanda yake garibi ya ma fi shi yawa, sai hadisin da yake mashhur. Wannan shine abin da yake a rubuce, ba abin da yake na kitabun ra'asi na Shehu al-muhaddisina na wannan karnin ba. Gaba ta huɗu a guguje, akwai abubuwan da mutumin nan ya zo ya faɗa wanda su ma ba haka ba ne ba. Ya zo mas'ala na sahawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rafkanwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zo ya cakuɗa takardu saboda dai ya soki Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Za mu ji me yake faɗa akai.
An fahimta ko? Yanzu gama hadisan nan na maganar sahawun nan na annabi fa duk gaba ɗaya hanyar fa ahadi ne fa na Abu Hurairah ne fa ake ta wannan rigimar da ake da shi. Duk ragowar sahabbai ban san wannan abin ya faru ba, sai ta iya hanyarsa za a samu. To inda mutum ya karanta wani littafi mai suna As-Sunna Qabla Tadawin, sunna annabi kafin a soma rubutawa, wallahi sai an ce ma ga hadisi kana ka a taba ka da shi. Sai an ce ma ga hadisi kana cewa ka a nufe ka da shi. Me ake nema a hadisi? Ba adalin marwaci ba, mato makiyayi hafizi ba, ba shi ake nema ba. To duk adalcin tabi'ai sun kai adalcin sahabbai? To Umar duk hadisin da aka kawo na annabi sai ya ce kawo shaida kai sahabin. Ka je ka karanta Siyar A'lam an-Nubala. Ka je ka gani inda shi Zahabi yake tarjamar Abu Huraira da Umar, da hadisin da aka kawo Umar zai ya ce wa sahabi ina shaidarka, har kai ku zama uku. To wannan hadisan ta kan shaidun sahabbai guda nawa ne ta kan shaidu suka zo? Guda nawa ne? Ai ba su kai 20 ba. Wanda wannan sahabin zai ce ga wani da wani, ai duk kuna tsaye annabi yayi kaza ya faɗa a gaban su. Guda nawa ne irin wannan? Saboda haka shi yasa Umar yake a tattaro masa dai hadisan nan da yaga ana yawan cewa a ce annabi ya ce kawai ya ce duk a kama su, duk a kawo, ya kona, ya kona. Abdullahi dan Abbas daga baya ya ce gaskiya yawan cewa tun daga bayyanar fitintunu da an zo aka ce zantar da mu akan al'amari kaza, sai ce a'a ai ni gaskiya na daina faɗar hadisi saboda tun daga bayyanar fitintunu ko kuma ƙarerayi sun yi yawa, in ji Ibn Abbas. Daga bayyanar fitintunu na kama bakina na daina zantar da hadisi saboda ƙarerayin da ake. Kuma wace hanya ce ta tsaftace ƙaryar? Wacce ce? A ce kai adali.
Wannan maganar da ya abubuwa ne da yawa, amma dai kamar na faɗa ba ma so mu tsawaita zaman, sai dai kawai ishara ne a kai. Akwai maganar da ya faɗa wacce ke da ban mamaki sosai. Ya ce duk wani hadisi da za a gaya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai ya ce a kawo shaidu har sai sun zama su uku, sannan Sayyidina Umar zai karɓa. Babu shakka wannan ƙarya ne, kai tsaye wannan ƙarya ne, babu shi. Sayyidina Umar yana cikin waɗanda suka, da Sayyidina Abubakar yana cikin waɗanda suka samu abin da yake na tathabbut, bi taka tsantsan wajen karɓar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sun ji magana a wasu lokutan sai na Umar sukan buƙaci cewa a samu tathabbuti saboda kada ya zamanto an yi kuskure an jingina wani abun zuwa ga manzon Allah sallama bai faɗa ba a ce ya faɗa. Amma batun a ce kowane hadisi da za a gaya musu sai sun yaka, babu shakka wannan babu shi a cikin karatu. Shi yasa littafin da ya kafa hujja da shi yana da kyau mutum in ma baka yadda ba ka karanta tarjama Abu Hurairah a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ka karanta tarjama ta Umar ibn Khattab a cikin Siyar A'lam an-Nubala, zaka ga babu wannan maganar da ya ambata. Ba laifi mu karanta wasu daga cikin abubuwan da suka zo cikin Siyar A'lam an-Nubala a gurguje, waɗanda su ne suke hautsinawa ire-irensa, sai su hautsina, sai su zo su ƙara abin da babu a ciki. Misali, daga ciki akwai magana da shi al-Imam Az-Zahabi ya kawo daga Sa'ib ibn Yazid, yake cewa sami'a Umar ya kula li Abi Hurairah, yaji Umar yana cewa da Abu Hurairah: la tatrukunna al-hadith a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw la ulhiqannaka bi ardi Daws. Wa qala li Ka'ab: la tatrukanna al-hadith aw la ulhiqannaka bi ardi al-Qirada. Wannan Sayyidina Umar yake ga sayyidina Abu Hurairah cewa ko dai ka daina zantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma na kora ka zuwa garin ku na Daus. Daga ciki akwai magana da ta zo daga Ibn Ajlan, yake cewa ya ji Abu Hurairah yana cewa: inni la uhaddithu ahaditha law takallamtu biha fi zamani Umara la shujja ra'si. Ina zantar da wasu hadisai da a ce na yi zantar da su zamanin Sayyidina Umar da sai an rotse min kaina. Wanda wannan ta biyu babu shakka ba ta da inganci saboda isnadin ta munqati ne, shi Ibn Ajlan bai ji daga Abu Hurairah ba. Da Imam Zahabi ya kawo wannan sai yake cewa ha qultu hakaza huwa kana Umar radiyallahu anhu yaqul aqillu alhaditha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shine ɗabi'a na Umar ɗan Khattab, ya kasance na cewa ku karanta zantar da hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa zajara ghayra wahidin min as-sahabati an bath al-hadith, ya tsawatar da mutane da yawa cikin sahabbai, ya tsawatar musu wajen me? Wajen yaɗa hadisai. Yace wa hadha madhhabun li Umar wa li ghayrihi, wannan mazhabi ne na Umar da kuma waninsa. Zahabi sai wani ta'aliki akan malaman da suke kayo waɗanda ba su da tushe. So wannan magana kaga babu batun cewa sai na Umar duk wani hadisi da za a kawo sai ya nemi me mutum uku ko kaza ko kaza da sauransu. Wanda za mu zo kan abin da yake so ya kafa hujja da shi, hikaya ta Abu Musa al-Ash'ari wanda ya je wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya sallama ɗaya, biyu, uku, Sayyidina Umar bai fito ba, shi kuma daga baya sai ya tafiyarsa, zai ji mai malamai suka ce akai. Daga cikin abin da ya kawo akwai ruwaya ta Muhammad bin Yahya az-Zuhli daga Muhammad bin Isa har zuwa kan shi al-Imam Abu Hurairah yake cewa ma kunna nastati'u an naqula qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta qubida Umar. Yace babu da ba ma iya cewa manzo Allah ya ce har sai da Sayyidina Umar ya rasu. Yace kunna nakhafu siyaq, muna jin tsoron bulala, wanda shi ma wannan bai inganta ba saboda Yazid bin Yusuf ar-Rahabi wanda a Sanani wanda yake ba shi ma da'ifi ne a wajen malaman hadisi. Haka na akwai wata ruwaya ita ma da ta zo a gaba, ita ma wacce take da'ifiya ce saboda akwai Yahya ibn Ubaidillah a cikin ta wanda bai inganta ba. So wannan duka ruwayoyin za a ga babu wani batu na irin wannan zancen da shi wannan mutumin ya faɗa. Kaga ƙagaye, in kuma akwai wajen a cikin Siyar A'lamin Nubala sai ya fito ya haska wa duniya saboda a tabbatar da cewa gaskiya ya faɗa. In kuma bai fito ya haska, babu shakka ya tabbata cewa ƙage ne i jingina zuwa ga wannan littafi domin ya ɓata wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin da ya kamata mu ishara a kansa shi ma'anan cewa shaidodi da yawa da suka zo daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi akan cewa Abu Hurairah masanin hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Talha ibn Ubaidillah ya ba da shaida a kansa kamar yadda Siyar A'lamin Nubala din ya kawo, Az-Zahabi ya kawo cewa wani mutum ya zo wurin Talha dan Ubaidillah yake cewa Abu Muhammad, yake cewa kaga wannan mutumin Yaman, yana nufin Abu Hurairah, ya ce yafi ku sanin hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yace muna jin abubuwa da dama wanda ba ma ji ku kuna faɗa, ko kuma a'a yana ƙagawa ne ya faɗa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba. Shine sai Talha dan Ubaidillah sai yake cewa amma an yakuna sami'a ma lam nasma' fala ashukku. Yace ya zamanto ya ji abin da ban mu ji ba daga manzon Allah, ya ce wallahi bana kokonto akai. Yace sawa hadithuka an zalika inna kunna ala buyutatin wa ghanamin wa amal. Yace mun muna da gidaje, muna da dabbobinmu, muna da ayyukanmu, wa kunna na'ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahar. Idan muna zuwa da safe ne mu gaishe da manzo Allah mu kama gaban mu, ba za mu da ba sai da yamma, sai da daddare. Yace wa kana miskinan dayfan ala babi Rasulillahi sallama yaduhu ma'a yadihi. Yace shi kuma miskini ne, baƙo ne a wajen a ƙofar manzon Allah, yana zama ne a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hannunsa yana tare da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fala na shukku annahu sami'a ma lam nasma, ba ma kokonton cewa ya ji abin da mu ba mu ji ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa sahabi ne, dan uwansa Abu Talha dan Ubaidillah yake ba da wannan shaida.
Akan Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Haka nan akwai riwaya ta Muslim da ya kai a cikin sahih littafinsa a cikin Fada'ilus Sahaba nasa, da ya zo dangane da hadisi na Urwa ibn Zubair daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take ta da shi: ala yujibuka Abu Hurairah ja'a fajalasa ila janbi hujrati yuhaddithu an Nabi sallallahu alaihi wasallam yusmi'uni dhalika. Tace ba ka mamakin Abu Hurairah ya zo ya zauna kusa da ɗaki na yana cewa manzon Allah ya ce, kuma yana ɗaga murya yadda ma yake ji, ina jin yana ji yadda ni abin da yake faɗa. Tace wa kuntu usabbihu, tace ina yin nafila ne. Faqama qabla an aqdi subhati, tace ya tashi ne kafin na gama nafilar da nai. Yace tace walau adraktuhu la radattu alaihi, tace amma kuma da na riske shi, da ya sake na gama yin nafila ta, tace da sai na yi masa martani. Inna Rasulullah sallama lam yakun yaksrudu alhaditha kasardikum, tace manzo Allah baya ya ta faɗa hadisi irin yadda kuke. Nana Aisha bata ƙaryata Abu Hurairah ba, amma mai take masa inkari? Irin yadda yake ta kawo hadisai, ita faɗa, ita faɗa, ita faɗa, wannan ta masa inkari, bata ce yau Annabi sallama ƙarya ba. A wata riwaya da suna cikin Sahih Bukhari shigen wannan, Ibn Hajar da ya zo kan sharhinta sai ya ce wa atudhira an Abi Hurairata, an ba Abu Hurairah uzuri, an masa uzuri bi annahu kana wasu ruwaya, domin ce ya kasance mai faɗin ruwaya ne. Yace kathirul mahfuz, yana da yawan abin da ya haddace. Fa kana la yatamakkanu min al-muhli inda iradati at-tahdisi, daka baya iya daga kafa lokacin da yake zantar da hadisai. Kama kala ba'd al-bulaga: uridu an aktasira fatasdahimu al-qawafi ala fiyya. Kamar yadda wani mai balaga yake cewa, ya ce ina so in takaita zance, amma sai kafiyoyi su ta taruwa, su ta taruwa a bakina, da haka ba zan iya takaitawa ba. So waɗannan sahabbai shaida ne ya ce Abu Hurairah ya ji abin da basu ji ba, ya san abin da basu sani ba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kaga yanzu kai ka zo ka ce ga wani abu na abu wai an yi kaza, duk wani abu sai na Umar ya nema, babu shakka wannan babu shi. Abu na biyu wanda shine shi suke riƙa, shine kissar abin da ya faru na istizan tsakanin Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara musu yadda. Lokacin da Sayyidina Abu Musa ya je gidan Sayyidina Umar ya sallama, ya nemi izini ɗaya, biyu, sayyidina har uku, Sayyidina Umar bai fito ba. Daga baya ya tafiyarsa, bacin Sayyidina Umar ya fito ya ji muryar, sai ya ce ina yake? Aka ce ya tafi. Sai ya kira shi, me yasa baka tsaya ba? Sai ya ce ai manzo Allah ya ce alisti zanu salasa, ana izini ne sau uku, in an wa mutum izini ya shigo, in ba izini ba ya tafi. Shine Umar ɗan Khattab yake cewa ko dai ka zo da dalili ga wani ce annabi ya faɗa, ko kuma jikinka ya gaya maka. So wannan sai shine abin da shi wannan mutum yake ishara a kansa. Amma sai ya juyar da shi cewa duk wani wanda zai gaya Sayyidina Umar hadisi, to lallai sai ya kawo shaida. Wannan fa hadisa ce ta faru. Tsaya mu ji me malamai suka ce. Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid, juz'i na 3, shafi na 198, sai yake cewa za'ama qaumun anna fi hadha al-hadith dalilan ala anna madhhab Umar alla yaqbala khabar al-wahid. Yake cewa wasu sun tafi sun raya cewa wai abin da ya zo a wannan hadisi na kissa Abu Musa, cewa akwai wani dalili akan cewa lalle matafiyar Sayyidina Umar cewa baya karɓar hadisin mutum ɗaya. Sai ya ce walaisa kama za'amu. Ibn Abdullah ya ce ya kai ya yake da suna Imamul Muhaddisi ne yake ko ne, sai da ga abin da yake gaya maka. Ibn Abdul Barr ya ce walaisa kama za'amu, ya ce ba kamar yadda kuke rayawa ba ne ba shekul hadisi. Yace li anna Umar radiyallahu anhu qad thabata anhu isti'malu khabar al-wahidi, qad thabata anhu isti'malu khabar al-wahidi wa qabulihi wa ijab al-hukm bihi. Yace domin Umar ya tabbata cewa yana amfani da zancen mutum ɗaya, sannan yana wajabta aiki yin hukunci ma da shi. Daga ciki al-Imam Abul Ma'ali al-Juwayni Abdul Malik ibn Abdullah, wanda ya rasu 478, a cikin Al-Burhan fi Usul al-Fiqh, lokacin da yake magana akan khabarul wahid, shi ma zan tafi zuwa ga mahallin shayi na zancen saboda lokaci. A cikin wannan littafi, juz'i na 1, shafi na 231 zuwa 233.
Da ya zo kan wata magana sai yake cewa amma ma jara lis-siddiq wal faruq radiyallahu anhuma fa mahmulun ala al-istizhari li ribatin mu'taridatin wa ahwalin muqtadiyatin mazida taglibin ala zanni. Yace wa hadha jara minhum ala shuzuzin wa nudurin. Yace wannan shazi ne, abin da ya faru ga Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakar dangane da abin da ya shafi Sayyidina Abubakar dangane da abin da ya shafi mirasul jadda, kisan Mughira dan Shuba da shi ma ya ce a kawo shaida, da kuma shi wannan kissa ta Sayyidina Umar, sai shi Imam al-Juwayni sai yake cewa fa mahmulun ala istizhari, sun yi ne saboda sake bayyanar da wani dalili li raibatin mu'taridatin, saboda wani kokonto da suke da shi, wa ahwalin muqtadiyatin mazid taglibin, saboda wasu hala da suke neman wani abu da za a iya rinjayarwa ala zanni, bisa wani zato da ake da shi. Sai ce wa hada jara minhum ala shududin wa nudu, wannan shazi ne, abu ne nadir da ya faru da su a cikin rayuwarsu. Da haka ba wai kowane hadisi wai aka gaya musu sai sun ce me lallai sai an samu mutum biyu waɗanda za su zo su zama sun ƙarfafi wanda ya faɗi wannan maganar ba. Wannan kwata-kwata ba haka ba ne ba. Daga cikin malaman da suka tabbatar da haka akwai Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari juz'i na 13 shafi na 235, sai yake cewa qabila Umaru khabar Amr bin Hazm fi anna diyat al-asabi sawa. Umar ya karɓi wannan hadisi kuma hadisi ne tilo ɗaya ne. Wa qabila khabar ad-Dhahhak bin Sufyan fi tawrith al-mar'ati min diyati zawjiha, shi ma hadisi ne guda ɗaya a dangane da abin da ya shafi diya ta 'yan yatsu da kuma mace ta yi gado daga dukiyar mijinta, tawrithul mar'ati min diyati zawjiha, daga diya na mijinta. Wa qabila khabar Abdurrahman bin Auf fi amr at-ta'un, ya karɓi hadisin Abdurrahman dan Auf dangane da abin da ya shafi annoba da ta faru. Wa fi akhdh al-jizyati min al-majus, ya karɓi hadisin Abdurrahman dan Auf wanda tilo ne wajen abin da ya shafi karɓar jizya daga majusu. Sannan wa qabila khabar Sa'ad bin Abi Waqqas fil mas'al al-khuffaini, sannan ya dogara da hadisi na Sa'ad dan Abi Waqqas tilo guda ɗaya wajen shafa akan kofi. Wannan wa yake faɗa wannan? Ibn Hajar ne rahimahullahu ta'ala yake faɗa, duk domin ya nuni akan cewa wannan abu ne ya faru, haditha ce, hadithatu ayan ce ta faru, shay ne wanda yake nadir shaz a ɗabi'a na Umar dan Khattab, ya faru shi da Abu Musa, naka ba za ka zo ka gina hukunci ba. Shi yasa Ibn Hajar a juz'i na 11 shafi na 30 sai yake cewa ta'allaqa bi qissati Umar man za'ama annahu kana la yaqbalu khabar al-wahid. Wanda suke ganin ba su karɓi hadisin mutum ɗaya ba sun dogara sun riƙe wannan kissa na Sayyidina Umar da Abu Musa, sai ya ce wala hujjata fihi, babu hujja a ciki, in ji Ibn Hajar. Ita li'annahu qabila khabar Abi Sa'id al-mutabiq li hadith Abi Musa. Duk ita kawa ita kawa ita kawa ita kawa ita kawa yana martani a wannan waje. So da haka kenan abin da shi Sheikhul Muhaddisina ko abin da Sheikhul Hadisi wanda idan ya bincike ya fito daga labiri ji yake kamar ƙasa ba ta ɗauke shi ba, abin da ya faɗa babu shakka kuskure ne. Daga cikin wannan sautin da aka danna ɗazu ya magana kan sai na Umar ya ƙona hadisai. Wannan wa yayanka na gidan ɗan Kande shi ma ya faɗi irin waɗannan abubuwa a baya, ya ce ma sai na Abubakar shi ma ya ƙona. Wannan tuntuni an yi martani a kai. Kai wataƙila yanzu ka san waɗannan shekaru da dama an yi, ba wani isnadi ingantacce tabbatacce da ka isa ka kawo akan cewa sai na Umar ya ƙona hadisai. Babu wani isnadi ingantacce tabbatacce da ka isa ka kawo cewa sai na Abubakar ko sai na Umar sun ƙona hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sai dai ka kawo abin da suke marasil, maqati da shauransu, munqati'ai ne, amma babu hadisai da suke tabbatattu ingantattu. To da haka da Allah ka daina kwashe-kwashe kana ka abin da ba shi da inganci. Wannan tuntuni a lakcoci ma duka muka ba yayanka amsa a kai. Daga ciki abu na biyar, ya zo yana hakaito wai kissa ga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ita ma daban mamaki sosai, daban mamaki a cikinta. Kissan nan Sayyidina Abdullahi dan Abbas wai tun da aka zo fitina wai ya ce shi ya kama baki ya daina zantar da hadisi. Wannan yake nuna kai ba hafizi ba ne ba, bai kamata ka dinga kiran kanka da shekul hadisi ba.
Babu inda kai suka kawo wannan magana, babu ita, babu ita kwata-kwata. Wannan magana kai ka kago ta kawai. In kuma akwai, ka buɗe littafi ka karanta ta. Hasali abin da ya faru shine wani abu da ku yi haƙuri yawa masu kallo, abin da dariya sosai. Mutumin da yake cewa wai shine shekul hadith, shekul hadith shine mai rawanin hadisi, amma makalubi yake kazantuka a juye, cewa akwai abin da ya zo a cikin Sahih Muslim, a cikin muqaddima ya kawo kissa na abin da ya faru da Abdullahi dan Abbas da shi da Bushair al-Adawi, kamar da Mujahid yake faɗa, yake cewa Bushair al-Adawi ja Bushair al-Adawi ila Ibn Abbas faja'ala yuhaddithu wa yaqulu qala Rasulullah sallallahu qala Rasulullah, faja'ala Ibn Abbas la ya'dhanu li hadithihi wa la yanzur ilayhi. Da Bushair al-Adawi ya zo wajen Abdullahi dan Abbas, sai ya tuntuɓe cewa manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Shi kuma Abdullahi dan Abbas kawai ko kallon sa baya yi, ko sauraron sa baya yi. Shine Bushair ya ji haushi, sai yake cewa mali la araka tasma'u li hadithi. Yace me yasa Abdullahi dan Abbas, me yasa baka jin hadisai na? Uhaddithuka Rasulullah, ya ce ina ga ma manzon Allah sallama ya ce amma baka ji. Shine Ibn Abbas yake cewa da shi, ai da mun kasance inna kunna ma qata idza samina rajulan yaqulu qala Rasulullah sallama ibtadaratu absaruna wa asgaina ilayhi bi adhanina. Yace da mun kasance manzon Allah idan muka ji mutum ya ce annabi ya ce, kai tsaye kawai gaba ɗaya hankalin mu sai ya tafi gare shi, kunnuwan mu sai su shiru suna masu jin sa. Yace amma falamma rakiba an-nasu sa'ba wa dhalul lam na'khudh min nas illa ma na'rif. Kaga kenan Abdullahi dan Abbas a nan ba shine yake cewa ya daina zantawa ba, a'a, fitina ce ta faru, to sai zamanto ba za su karɓi hadisi ba sai daga waɗanda suka san su. Shi kuma yana cewa Abdullahi dan Abbas ya ce me ya kame ya daina faɗi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ya za a haɗa wannan da wannan? To kaga wanda ya ce shine Sheikhul Hadith, kuma a same shi da kwata-kwata ba ma ya fahimtar ma abubuwa a juye yake ɗaukar su. Ta ya za ka naɗa kanka haka cewa wai kai ne rawanin hadisi yake a kansa? Dan Allah, haba haba haba, yaya? Ai bai kamata ka ɗauki wannan ɗabi'a ba wallahi. A gurguje mu tafi zuwa gaba da ta kusa ta ƙarshe. Ya zo saboda gubar da yake so ya fesa, tunda dama idan mun sha faɗa a baya lokacin da muke wa yayansa martani cewa suna da target ne. Za ga Abu Huraira, Abdullahi dan Umar, Anas dan Malik, waye waye, su ne target ɗinsu. In ka dawo kan malaman hadisi, al-Zuhri da makamantansu. So da idan suka cimma wannan gaɓar wajen rusa waɗannan, su suna ganin kamar su rusa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So akwai magana da ya faɗa ita ma da take gwada rauninsa sosai, cewa akwai buƙatar ya zauna gaban malamai ya sake yin karatu ko kaka. Yana magana akan abin da ya shafi ilimi na aljarh wa ta'dil, sai ya ɗauko wata magana ta ban dariya, ba laifi mu ji me yake cewa akan ta.
Kuma wace hanya ce ta tsaftace ƙaryar? Wacce ce? A ce kai adali ne ko? Al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi saga'ir, ba shine adali ba? To idan magana adalci kake, ba a gina wannan fagen ba sai akan siyasa. Ba a gina fagen ba sai akan siyasa. Wane ne wadi'in ilimin jarhi da ta'dili? Wa na gaya muku? Imam Zuhri shi ya sanya ilimin jarhi da ta'dili. Wane fiƙa ne, wane saduq ne, wane ma'mun ne, wane Hafiz ne, wane sabatun ne, wane la ba'asa bihi ne, wane munkirul hadisi ne, wane kaza. Duk wannan sifofin da ake yaban marwaci ko a soke shi, Mallam Ibn Shihabin, Muhammad ibn Shihabin Az-Zuhri shi ya kawo su. To wannan sifofin ai ta kansu ake bi a ce waɗannan mazajen mun ware su, duk adalai ne, duk abin da suka faɗa ba za su yi ƙarya ba, gaskiya suka faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk wani wanda aka ware a nan, waɗansu suka ba shi shaida suka ce a gaskiya ya faɗa, to ana komawa wajen wani zai ce ai wane maƙaryaci ne.
Wannan maganar da ya faɗa, babu shakka magana ce mai ciwo, kuma duk littafin da zaka ɗauka maka ta 'yan kowaye cewa duk littafin da zaka ɗauka ba za ka samu wannan maganar ba. Ya lissafo waɗannan abubuwa na ilmul jarh wa ta'dil, ya ce wai wadi'insa shine al-Imam Zuhri. So wannan ba littafin da zaka samu cewa waɗannan alfaz ɗin wai al-Imam Zuhri shine wanda ya ƙago su ya sa su, babu inda zaka samu wannan maganganu. A kitabun ra'as ne kawai a tara mutane a faɗi duk abin tun da an san babu raqib da atid na zahiri, mutum zai faɗi ya shaci faɗi ya faɗa ba tare da muhasaba ba a wajen, to shine mutum zai irin wannan. Wanda zan iya cewa babu wani ilimi da ya samu gata saboda ilimin hadisi. Misali yanzu waɗannan abin da ya shafi malaman da suke yin jarhi da ta'adili, sai da malamai suka rubutu a kai, su wane ne suke yin jarhi, su waye suke yin ta'adili, me sharaɗinsu, me sharaɗinsu. Misali yanzu al-Imam az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya littafi mai suna Zikiru man yu'tamadu qawluhu fil jarh wa ta'dil, ambatan waɗanda ake dogaro akan zantukan su a jarhi da ta'dili. Al-Imam as-Sakhawi ya yi littafi mai suna Al-Mutakallimuna fi Rijal, Al-Mutakallimuna fi Rijal. A ƙarshe-ƙarshen littafin sana al-Ilani bit-Tawbih liman dhamma ala tarikh. So ya zo yi magana akan al-mutakallimuna fi rijal, waɗanda suke magana akan mazaje. Kafin su al-Imam Ibn Adi a cikin littafin sana Al-Kamil fi Du'afa Rijal, shi ma ya magana akan waɗanda suke yin magana akan mazaje a babi na aljarh da kuma at-ta'dil. Dukkanin waɗannan malaman sun ɗauko lissafi tun daga kan sahabbai har zuwa kan tabi'ai, haka haka suka yi ta tawowa, wane da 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 wane, su ne suke iya yin magana a babi na aljarh wa ta'dil. In ka ɗauko Ibn Adi a cikin Alkamil fi Du'afa Rijal nasa, yayi babi mai suna Zikiru man istajaza takdhibi man tabayyana kadhibahu min as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'i tabi'ina wa man ba'dahum ila yawmina hadha rajulan rajulan. Me ma'anarsa? Sai ce ambatan babu zikiri ko kuma zikiru, ambatan wanda ya halatta ƙaryata wanda ƙaryarsa ta bayyana. To idan mutum ya yi ƙarya, ƙaryar ta bayyana, to a ce ƙarya yake. To ambatan sahabban da suka halatta idan mutum ya yi ƙarya a ce ƙarya yake, ambatan tabi'an da suka halatta idan mutum ya yi ƙarya a ce ƙarya yake, ambatan atba'u tabi'in da suka halatta cewa idan marawaci ya ƙarya a ce ƙarya yake. To wannan babin da yayi na ambatan su ne, da kuma waɗanda suka zo a bayan waɗannan har zuwa zamaninsa shi Ibn Adi, har zuwa ƙarni na huɗu kenan. Yace rajulan rajulan, zan kawo mutum bayan mutum. Bacin ya gama kawo sunayen sahabbai su Sayyidina Umar, su Sayyidina Ali, su Abdullahi dan Abbas, su Anas, suna na Aisha da makamantansu cikin sahabbai da yawa da ya kawo, sai ya zo kan tabi'ai. Da ya zo kan tabi'ai sai ya kasa Ibn Musayyib, Sa'id ibn Jubair, Ata bin Abi Rabah, Urwa bin Zubair, Abdurrahman al-A'raj, Abu Salih Zakwan kenan, da Hassan al-Basri, Muhammad bin Sirin, Anas bin Sirin, Rufai bin Mihran, Abu al-Aliya kenan, Malik bin Dinar, al-Imam Sha'abi, Ibrahim an-Nakhai, Masruq, Rabi, Hamad bin Abi Sulaiman, Sa'ad bin Ibrahim az-Zuhri, sannan sai ya ce Muhammad bin Muslim az-Zuhri.
Kaga Az-Zuhri a nan ba shine na 18, ba fa a cikin sahabbai ba, a cikin tabi'ai. In ka ɗauko sahabban da aka ambata, shine ya tafi wajen namba na 30. Amma kuma gashi Shekul Hadisi yana cewa wai al-Imam Zuhri shine ya kago waɗannan maganganu na jarhi da ake wa mutane. Idan ka zo littafi na al-Imam Zahabi, man yu'tamadu qawluhu fil jarh wa ta'dil, zaka ga al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kasa waɗanda suke magana akan mazaje a jarhi, ya kasa su gida uku: waɗanda suka yi magana akan mafi yawan marawaita, waɗanda suka yi magana kaso na biyu, waɗanda suka yi magana akan da yawa daga cikin marawaita, kaso na uku su ne wanda ba su da magana mai yawa akan marawaita. Da ya gama sai sake kasa su gida uku: waɗanda suke muta'annituna, masu tsanani, da waɗanda suke ‘yan tsaka-tsaki mutawassitun, sai kuma waɗanda suke mutasahilun. Bacin ya gama sai ya zo wajen lissafo su, sai ya ce fa awwalu man zakka wa jarraha inda inqiradi asr sahaba, farkon wanda ya fara yin tazkiya shine ta'dili, da kuma wa jarraha, farkon wanda ya fara yin jarhi inda inqiradi asr sahaba, a ƙarshen bayan zamanin sahabbai ya shuɗe ya ƙare, sai ya ce al-Imam Sha'bi. Al-Imam Sha'bi ne. Waye? Sai Muhammad bin Sirin. Shi malam Shehul Hadis yana cewa wai al-Imam Zuhri shine wanda ya ƙago, wanda duk ya sanya waɗannan abin da ya shafi jarhi. Ga Zahabi yana faɗa a cikin littafi, ba kitabun ra'su ba, yana cewa wadi'in wannan ilimin, wanda farkon wanda ya fara yin abin da ya shafi jarhi da ta'dili a bayan zamanin sahabbai shine al-Imam Sha'bi, sai Muhammad bin Sirin. Haka al-Imam Zahabi sai da ya faɗi ɗabaka guda 23, sai su wane, sai ɗabaka su wane, sai ɗabaka su wane, sai ɗabaka su wane, sai da ya lissafa mutum 715, amma a cikinsu gaba ɗaya babu al-Imam Zuhri. Babu al-Imam Zuhri dukkanin waɗannan da ya lissafa. Sai kawai wani ya sa rawani, ya tima kansa rawani, wai shine shekul hadisi, rawanin hadisi a kansa yake, ya zo ya ta ƙarya. Ya ta ƙarya. So don Allah ina za mu kai kanmu? Idan har yau aka ce wannan wai wanda yake da yanzu da zaka ce buɗe littafi ga ya mana cewa waɗannan abubuwan da ka faɗa na al-Imam Zuhri ne ya fara yi, wallahi bai isa ya buɗe ba, ko zaka bashi mabuɗin aljanna, sai dai ya tafi wuta wallahi. Amma bai sai ya buɗe littafi i karanto cewa gashin al-Imam Zuhri shine duk waɗannan lafazan wai shi ya fara amfani da su, shi ya fara ƙirƙiro su, babu shi a rubuce. So wannan mutum a taƙaice ana ga a ƙarshe ƙarshe ya faɗi wai me shi me za a yi faɗa a kansa, hukuncin da za a bashi. Bari mu ji me yake cewa. Ina ga sai mu ɗauke ta a matsayin gaba ta ƙarshe saboda yanayin lokaci.
Ba ita ce sifar ba dai da ake cewa sahihin ba. Wallahi duk wanda aka ware aka ce sahihi ne, yanzu hadisin Ikrama a Sahihul Bukhari ya fi kusan na kowane tabi'i yawa. Ikrama. Amma kaga abin da malaman jarhi suka faɗa, cewa suka yi Ikrama ƙwararren maƙaryaci ne. Ko ba haka ba ne?
To sai zama shine na kusa na ƙarshe.
Yana cikin Mizanul Itidal, Zahabi ya kawo Ikrama mugun maƙaryaci ne.
So wannan maganar da ya faɗa, ba laifi mu magana a kanta. Shi kamar na fahimci sabon shiga ne a waɗannan matsalolin. Kafin ya magana akan Ikrima Maula bin Abbas, ina ga da sai ya koma cikin Muqaddimatul Azifa na yayansa ya ga me yake akan Ikrima. Misali, maybe a sa a yi playing ɗin mu gani, a yi playing ɗin zancen nasa, complete zancen nasa.
Ba ita ce sifar ba dai da ake cewa sahihin ba. Wallahi duk wanda aka ware aka ce sahihi ne, yanzu hadisin Ikrama a Sahihul Bukhari ya fi kusan na kowane tabi'i yawa. Ikrama.
Amma ka ga abin da malaman jarhi suka faɗa, cewa suka yi Ikrima ƙwararren maƙaryaci ne. Ko ba haka ba ne? Yana cikin Mizanin Itidal, Zahabi ya kawo Ikrima mugun maƙaryaci ne. Abdullahi dan Abbas hacce masa yake, dan Allah ka daina wa babana ƙarya. Ya ƙware da ƙarya, da an gani za a ce ga maƙaryacin nan ya tu. Amma kuma yana cikin mazajen bari. Ba ita ce sababba dai da ake cewa sahihin ba? Wallahi duk wanda aka ware aka
Wannan magana da ya faɗa a gurguje, ina ga kamar yayansa ya riga shi faɗarta. Inda ya koma, bari ɗan bashi sata amsa. So da ya koma littafin wansa Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Muqaddimatul Azifa, juz'i na 2, shafi na 135 zuwa 141, sai da ya kama maganganu ɗaya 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 har maganganu 19 duka akan Ikrima Maula bin Abbas. Daga cikin kuskuren da ya wai Abdullahi dan Abbas ya ce ya daina wa babansa ƙarya. Wannan magana babu ita a littafi. Wannan maganar babu ita a littafi. Shi yasa nace da kai yake abubuwan nasa. Hasali maganar Ali ibn Abdullah ibn Abbas shine i wannan maganar, ita kuma bata inganta ba. Duk maganganun da ake cewa wai an ce Ikrima maƙaryaci ne, babu guda ɗaya da ta inganta, ko magana ɗaya bata inganta ba. Shi yasa al-Imam al-Ala'i har littafi domin bayanin rashin ingancin zantukan da aka faɗa akan Ikrima Maula bin Abbas. Misali yanzu, maganar da Abdullahi dan Umar yake cewa la takdhiba alayya kama kadhaba Ikrimatu ala ibn Abbas. Wa Abdullahi dan Umar ya gaya wa Nafi'u yake cewa la takdhiba alayya kama kadhaba Ikrimatu ala ibn Abbas, kakkai mun ƙarya kamar yadda Ikrima iyo Abdullahi dan Abbas ƙarya. Wanda magana kwata-kwata bata inganta ba. Wanda suka bibi lakcocin mu na kifi na ganin ka mai jarko ba, mun yi magana akan ta. Maganar Sa'id ibn al-Musayyib da ake magana, ya ce da maulansa cewa la takdhibu alayya kama kadhaba Ikrimatu ala ibn Abbas, ita ma wannan magana ce mai rauni, domin malamai sun yi magana hatta saɓaninsa da Sa'id Musayyib kan fatawa ne. Wannan sai zama a babi na me na rigingimu na sa'anni ne na tsare kun juna, malamai suka yi watsi da wannan maganar tasa. Magana Ali ibn Abdullah ibn Abbas cewa ya ɗaure shi saboda ƙaryar da yake babansa, magana ce da bata da inganci. Maganar da Muhammad ibn Sirin ya ce ma yasu'uni an yadkhula aljannata walakinahu kadhab, wai ban da mai shiga aljanna amma maƙaryaci ne, ta magana ce da bata da inganci. Duk maganganun da aka kawo akan Ikrima na batun cewa wai wane ya ce maƙaryaci ne, wallahi babu guda da ta inganta. Wannan duk lakcocin mu na kifi na gashi sana ce maka kai fare shiga ne kai. So ka ɗauko abubuwan da suke na ƙarya kana kuma me nema ka kafa hujja da su. Daga cikin abin da ya faɗa ɗazun yana wannan maganar, shi ma sai ban dariya, wai a tabi'ai Ikrima yana cikin sahun gaba wajen wanda ya fi kowa hadisai a cikin Sahih Bukhari. Kaga tunda ya ce ya gina cewa maƙaryaci ne, kuma kaga kenan ruwayoyin da suke cikin Bukhari nasa ne suka fi yawa, kenan Bukhari ya tattara mafi yawansa za a ce hadisai ne na ƙarya. Alhali gaba ɗaya fa, ƴan uwa masu kallon mu, idan ka ɗauko Sahih Bukhari daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, Ikrima Maula bin Abbasin hadisansa ba su kai hadisi guda 100 ba. Gaba ɗaya magana ake na adadin hadisansa da suke cikin Sahih Bukhari guda 92 ne. Guda 92 ne hadisansa da suke cikin Sahih Bukhari. In ka ɗauko tabi'ai da yawa za ka ga hadisansa da suke cikin Sahih Bukhari sun fi wannan adadin. Sama shi yanzu bari ya faɗi abin da yake na jahilci, har rubutu wani malami akan ruwayoyin Ikrima da suke cikin Sahih Bukhari. Ƙarshe abin da tawassulin natijarsa sai da iware wane da wane da wane hadisai kaza suka rawaito daga wajen a kowane guri a cikin Sahih Bukhari aka yi lissafa, ƙarshe ita tawassuli da natijarsa cewa hadisai guda 90 da guda 92 ne. So wannan yana cikin abin da shi wannan mutumin ya zo ya faɗa, dan ba kawai ya soki Ikrima ba ne ba, a manufa shine me ya soki Ikrima ta dalilin wannan kuma ya rushe hadisan da suke cikin Bukhari, wanda kuma Babu shakka ya dabo a ƙasa, domin wansa yayi yayi yayi, amma ƙarshe kowa ya ga irin inda ya jefa kansa a ciki. Mu ji abin da ya faɗa na ƙarshe dangane da wani hukunci za a bashi.
Yau sannan in ya zama ma haka ce sifar, akwai mutumin da ku a gunku kuna son ku bashi shaida ta gari, babu ɓangaranci, kuna son in adali ne ku ce adali ne, in ba adali ba ne ku ce ba adali ba ne. To wallahi akwai wanda yake zuwa sifarsa kawai sai ta yaudari ɗaliban ilimi sai su ɗauka adali ne. Akwai mu saboda haka gaskiyar magana shi ina wancan ɗaya malamin hanzarin cewa a ce shi kamar shi bai san ma hadisi ba wato ba zanniyu subutu ba ne, gaskiya zai zama akwai babban rauni an ce bai san wannan ba, saboda ɗan sakandare ne ya kamata a ilimin hadisi ya san wannan. Wallahi wannan karatun na kasancewa hadisi zanniyu subutu ne, wallahi matakin ɗan ita gaskiya guda ɗaya ce. Yanzu mutane akwai wanda za su ce ai in aka ce a ba da shaida a kaina, waɗannan malaman ne za su ba da shaida, dan Allah a gunsu zan zama, a gunku wace shaida kuke gani za su bani? Zan zama siƙa ko zan zama sabatun ko zan zama ma'amun ko la ba su bihi zan zama ko da ifin zan zama, wace kuke gani za su bani? Za su ban wata shaida ba ta da ifin ba? To ku shiru da Allah, ba zan mu maza mu ya shiga cikin lokaci. Wanda suka yi min alkunya suke la ba sa, amma mutane kuma a gari yanda aka san ni ban taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba, su kuma wace shaida mutanen gari za su bani? Dan duk an san a malaman Kano ba wanda ya fi ni fitowa ya faɗi gaskiya. Kaga a gun gama gari wanda su ba malamai ne za su iya rubutawa su ce ni suka ba ne, su ni a gun su suka ne. Amma wanda za su rubutu malamai su kuma a gun su ni za'ifi ne. Idan waɗannan mutanen wannan zamanin duk suka ƙare shaidar da aka zo aka
To, wannan abu ne na ban dariya sosai ya yi, cewa wane shaida malamai za su bashi, wane shaida jama'ar gari za su bashi. So, yanzu mutumin da ya zo yi waɗannan zantukan, ice babu saɓani akan zanni thubut da qat'iyyu athubut, duk malamai sun tafi akan cewa hadisi zanni ne, kuma aka kawo masa sunayen malamai ba ɗaya ba biyu ba uku ba wanda suka saba. To wace shaida ku za ku bashi? Shaida za ku bashi sai ku rubuta a comment. Na biyu, mutumin da ya zo lissafa cewa wai ba a rubuta hadisi ba sai ƙarshen daular Umayya dab da al'abbasiya su karɓa, kuma tabbaci tun zamanin manzo sallama akwai sabon da suke rubuta hadisai. Mun kawo Abu Sha, manzo Allah ya ce a rubuta masa. Abdullahi dan Amr dan As shi ma ya ga manzo Allah yana rubuta, ya ce manzo Allah ya ce ka rubuta da abin da nake faɗa gaskiya ne. Duk yanzu shi ma to ya faɗi saɓanin abin da yake waƙi, shi ma wace shaida za ku bashi? Na uku, ya zo yana magana akan al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala cewa shine wanda ya kirkiro abin da yake na alfaz na aljarh da ake amfani da su, kuma ya tabbata wannan magana ita ma me babu ita a littafi, shi ya kago ta kawai ya faɗe ta. Shi ma wannan wace shaida za ku bashi? Sai ku rubuta a comment section. Haka nan daga cikin abin da yake na ban takaici wanda ya kamata ku ba da shaida a kansa shine da yake zuwa yake cewa al-Imam al-Iraqi rahimahullahu ta'ala wai shi bai yarda da taqsimul hadis ila sahih wa da'if wa hasan ba, kuma gashi a baitin farko abin da al-Imam al-Iraqi rahimahullahu ta'ala yake faɗa shine me an kasa hadisi zuwa sahihi da kuma hasani da kuma abin da yake da'ifi. So shi ma wannan wace shaida ya kamata a ce kun bashi a matsayinsa na wanda yake na Sheikhul Muhaddithin ko kuma Imamul Muhaddisin na ƙarshen zamani. Haka nan daga ciki maganar da ya kana sai na Umar bin Khattab cewa dukkanin abin da sai na Umar wani hadisi da aka gaya masa sai na Umar sai ya nemi a kawo shaidu, shi ma kuma ya tabbata gashi abin da Ibn Hajar ya faɗa, ga abin da Ibn Abdul Barr ya faɗa, ga abin da Imam Al-Juwayni ya faɗa, cewa wannan me nadir ne, shuzuz ne, abu ne da ya faru hadisai da yawa sai na Umar ya ji su daga mutum ɗaya kuma ya aiki da shi. Shi ma wannan maganar da ya faɗa ta tabbata ba haka ba ne, wani shaida za ku bayar a kansa?
Haka nan daga cikin abubuwan da ya ambata, abin da ya jingina shi a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya jingina wa ɗaya daga cikin malamai, wato al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, shi ma muka ce babu. Abin da zai tabbatar da akwai shine ya ɗauko ya haska wa al'umma, ya nuna musu idan babu duk waɗannan abubuwan da ya ambata, kuma muka yi masa martani bayan mun kunna kunji, in ya tabbata cewa ya yi waɗannan kusakurai, to shin yana nan a matsayin shehin hadisi wanda rawanin hadisi yake a kansa, ko kuma a'a yana nan a matsayin da'ifun jiddan ko matruki ko kuma wadda'i ko kazzabi? Da haka duk dai matsayin da kuka bashi, wannan ya rage ina ku a matsayin ku na wanda kuka ji jawabansa kuka kuma ji amsar da aka bashi. A ƙarshe ina jan hankalin uwa musulmi cewa haɗarin da yake fuskantar a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda a tarihi an samu irin waɗannan abubuwa, amma dai alhamdulillahi malaman hadisi, masana hadisi ba su yi ƙasa a gwiwa wajen yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima ba. Sun yi amfani da dukkanin hanyoyi da dukkanin abin da suke da shi wajen su ba wa wannan hadisai kariya, su ba wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, su kiyaye ta daga waɗannan waɗanda suke da khil ne, wato baƙin haure ne a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su san ta ba, ba su fahimce ta ba, ba su gane ta ba. So wajibi ne dukkanin wanda Allah subhanahu ta'ala ya hore masa abin da zai iya ba da wa sunna kariya, shi ma ya ƙoƙari wajen ya ga cewa ba da gudunmawa, domin ko shi ne hanya tilo da za mu iya maganin irin waɗannan mutane masu kawo farmaki da masu kawo hari da masu kawo shubuha da ruɗani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake wa shi Bazullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara alƙawari da shi shine da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani abu da ya ƙulla da duk wani abu da zai kawo na shubha, da izinin Allah sanakunu lahu bil mirsad, za mu tare shi, za kuma mu ƙalubalance shi, za mu bayyana al'umma irin ɓarna da irin cushe da irin ƙage da irin shari da irin shubuhohi da yake kawowa. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala mun yi maganin su, mun kuma yaye duhu a kansu. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya riƙo da hannayenmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.